نستعين ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 1 ga watan Ramadan, watan 9, bayan shekarar jiya ta 46 bacin 101. Yau 1 ga watan 3, watan March, shekara 2025. Allah, mun gode maka, mun ƙara gode maka da ka ba mu ikon halartar wannan wata mai albarka, watan azumin Ramadan, wanda wata ne na tuba, bawa ya koma ga Allah, ya nemi Allah ya kankare zunubansa. Allah ka yafe mana zunubanmu. Wata ne na kyauta da bayarwa da ciyarwa, wanda shi Bahaushe sai ce ciyarwa, wato shi a ganinsa in ka ban na ci na ƙoshi shikenan. To amma a Larabci sai aka ce al-infaq, wato ya haɗa da ciyarwa da ba da tufafi da ba da mazauni da ba da abin sha da mai da mutum mutum, duk al-infaq ne. To banda ciyarwa kawai, ka ci da ni kawai, to ka shayar da ni. To watan azumi na buƙatar a ciyar da mutane, a shayar da su, a ba su tufafi, a ba su kayan sallah, musamman takalman sallah sun yi tsada. Akwai wanda na ji labari shekararsa 3 bai sai wannan sallah ba ko takalmin sallah, saboda takalmin ya yi tsada. To irin wannan a ce an samu wanda zai so musu takalma da tufafi, wannan abu ne mai kyau. Wani yana buƙatar mazauni, a gidan haya yake. To lallai al-infaq ya haɗa wannan abubuwa gaba ki ɗaya. Watan azumi ya tara ƙofofin alkhairai kala-kala: ‘yan uwantaka ta musulunci, soyayya ta musulunci, taimakawa juna, hoho juna, neman aljanna, neman gafarar Ubangiji, neman yadda Allah, rahamarsa, gafararsa, ‘yantawa daga wuta. Kana aikin alkhairi ɗaya an ninninka maka. Mala'iku suna nan tare da mu, suna witnessing nan abubuwan da muke yi. Abwabul khair kullaha, ga sallar tarawih, wani rabon da ya kiyamul laili ya manta, zai zo ya kiyamul laili. Wani rabon da ya azumi tun bara, zai zo ya azumi. Wani rabon da ya sadaka tun bara, zai zo ya ba da sadaka. Kaga abwabul khair suna cikin wannan wata. Irbah at-tijarata ma Allah, lallai ka ribaci kasuwancin ka tare da Allah a wannan wata mai albarka. Ya laha min bushra liman adraka Ramadan. Wannan bushara ce ga mutumin da Allah ba shi tsawon rai ya riski Ramadan. Matattu da dama suna neman su samu damar su yi sujuda, kawai sujuda ɗaya, ka sa goshinka a ƙasa, amma ba zai yiwu ba saboda sun mutu. Me za ka ce ga mutumin da ba sujuda ba, sallah zai yi, salloli zai yi, azumi zai yi, azumai masu ɗimbin yawa, saraka zai yi, kuma a wata mai albarka da Allah yake son bayi su dinga aikin alkhairi? An buɗe ƙofofin aljanna don mai aiki ya aiki, a rufe ƙofofin wuta don kada mutum ya saba Allah. Wannan wata yana mana marhaban da lale kamar da muke masa marhaban da lale. Yuhayyina Ramadan wa nuhayyi, haka Laraba suke cewa. Ramadan risala ce, is a message, saƙo ne gawa ga muminai. Allah ya sa muna cikin su. Ya zo da saƙo, ga ƙofa aljanna a buɗe, ya wanda ya shirya mata, ina ango? Aljanna ita ce amarya, kai kuma ango. Ɗazun muna tafsirin mata, na so na kawo wannan, sai ga hankalin sai ya tashi. Ka san mata ba sa son magana kishiya, ko aljanna ce kishi mai gidan ba sa so. To Allah ya mana afuwa. To amma a nan tunda duk mazaje ne, kai ne ango, aljanna ita ce amarya. Allah ka ba mu wannan amaryar. Watan azumi watan haƙuri, mutum ya haƙuri da abin sha da abinci, ya haƙuri da sha'awa saboda Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba wanda zai biya ka, ba wanda zai biya ka yunwar da ka ji, ƙishirwar da ka ji, ba wanda zai baka sai Allah. Allah mun gode maka. Watan Ramadan watan Alƙur'ani. A cikin watan Qur'ani malam zai karanta mana ayoyi insha Allah kuma fara tafsiri game da ayoyin da suke magana akan tafsiri da kuma Alƙur'ani. Shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Kaga wata yana Alƙur'ani ga baki da kacokam. Me ka shiryawa Alƙur'ani a wannan wata? Me kake yi game da karanta Alƙur'ani a wannan wata? Lallai ya wajaba mu bambance tsakanin al'adu na gargajiya da watan azumi. Sallar tarawihi ba al'ada ba ce. Sharwa, a zauna a sharuwa a masallaci ko a yi sadaka, a ba da abinci, ba al'ada ba ce. A yi sahur ba al'ada ba ce. Abin da muka sani al'ada shine masu tashi, wannan al'ada ce, ba musulunci ba ne. To a bambance tsakanin al'ada da musulunci.
Kada mutum ya ɗauka tashe ma addini ne, in baka tashe azumin ka bai karɓu ba. Kaga da dama azumin bai karɓu kenan. Ramadan ummul madaris, ita ce uwar makarantu. Makaranta ce kala kala. Za ka ga wanda baya zuwa masallaci, za ka gan shi a masallaci. Wanda ka daɗe ba gan shi ya sadaka ba, ya yi sadaka. Wanda ba gaisa, kun gaisa. Saboda Ramadan makaranta ce wanda ake danne abin da ya gabata, ake fuskantar abin da zai zo nan gaba. Ya baghi alkhairi aqbil, ya mai son alkhairi, ya mai kwaɗayin samun alkhairi, ka matso, watan azumi ya zo. Shahrul janna, wata na aljanna, saboda an buɗe aljanna kawai ake shiga. Shin kai ka shirya mata? Wannan wata ya kamata mu yi wa kanmu tintintini game da halayyar salaf, magabata na ƙwarai. A watan azumi ya suke yi? Chatting suke yi? Satellite suke kallo? Series da ake yi na Laraba ko na Tura ko na Mexicans, kullum yana online yana kallo? Ko suna canza rayuwarsu ne gabaki ɗaya da kuma upside down gabaki ɗaya? Ka canza rayuwarka a watan azumi, a ga cewa kana azumi. A ofis a ga kana azumi, a wajen sana'a ka kana azumi. Amma a jiya babu azumi, yau da azumi, a ga duk ba bambanci, azumi bai shige ka ba. Mu'amalarka, maganarka, a ka rage maganganu, ka rage hira, ka rage sauraron wasu, bakinka yana motsi, ba dan riya ba, amma dan ka san me kake wa plan, kana wa kabarinka, kana wa aljannarka. Watan azumi wata ne da za a kira shi safinatu tijara, jirgin ruwa na kasuwanci, jirgin ruwan da za ka shiga ka tsallake ka shiga aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Ya sallata a watan azumi? Shin ina sallah yadda ta dace? Ina kula da sallah? Saboda mutumin da ya sallah, sallar da ta karɓu a watan azumi, bayan azumi za ga ya canza sallarsa, ya canza ta, yana sallah mai nutsuwa, yana kula da sallarsa. Wannan abun mujarrabi ne. Na ga mutane kala-kala wanda suka shirya a watan azumi. Akwai wanda ya ce shi azumi ya zo zai daina shan taba, kuma yi da kyakkyawan niyya, wallahi daina shan taba, har ya mutu ba shan taba, bawan Allah. Akwai wanda da baya zuwa sallah, yana ji ana kiran sallah yana waje yana kan katanga. Wallahi wani watan azumi ya zo, bawan Allah nan ya koma masallaci, da shi ake sallah har muka rabu. Mutumin nan na tabbata har yanzu yana kan wannan turba, da shi ake sallah a masallaci. Haka watan azumi ya canza shi. Ya za a yi jikina ya azumi? Kamata ya mutum yawa kansa tintintini idan sai ya azumi, wanda ta yi a cikin karatun da za mu yi kwana 29 ko 30, mu taɓo wannan abubuwa da na ambata a yau akan wannan wata mai albarka, yadda baki zai azumi, kunne zai azumi, zuciya ta yi azumi, gabbai sai azumi, wanda ta hanyar su kadai mutum zai samu dacewa da rabauta a wannan wata, ya ibada da Allah zai karɓa. Allah karɓi ibadun. Malam zai karanta mana ayoyi masu albarka wanda suke da alaka da azumi a wannan wata. Fala tafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Barakallahu fik. Wannan ayoyi kamar kada malam ya tsaya, wanda sun shiga cikin zukata, saboda ma kharaja min alqalbi wasala ila alqalb. Duk abin da ya fito daga cikin zuciya zai tafi zuwa ga zuciya. Ayoyi da suke magana akan azumi mai albarka, azumin da zai ba mu takawa da tsoron Allah, azumin da aka saukar da Alƙur'ani a cikinsa, wanda magabata na ƙwarai sun kasance suna barin komai. Alhamdulillah, a wannan zamani mun samu mutane suke ɗaukar leave, hutu da watan azumi. Wani tafi umra, Allah ba mu damar zuwa umra da aikin haji. Ko da miliyan 25 ne, Allah ba mu ikon zuwa. Ba miliyan 8 ba da ake tsorata mu da ita. Ka san kuɗin aikin haji tsorata bayan Allah yake. To alhamdulillah, Allah in ya kira ka ba wanda ya sai hana. Allah ya kira mu. Ko ya tafi umra, ko ya koma wajen iyalinsa, ko ya itikafi daga Kano ya koma Abuja, ko ya koma Kaduna, ya ibadar wannan watanni, wannan wata mai albarka, kwana 30 ko kwana 29. Akwai mutanen da na sani daga Ingila suna zuwa Amerika, daga Amerika suna zuwa Ingila, suna canza rayuwarsu. Ana haɗuwa da 'yan uwa wanda aka daɗe ba a haɗu ba, a haɗu a masallatai, a ci abinci tare. Su Ingila suna da wannan tsarin. Mu yanzu idan aka ce kullum su sai sun fito da matansu da 'ya'yansu su ci abinci. Yanzu yau in muka fito, yau na fito, gobe na fito, gobe babu kayan fitowa, kayan sun ƙare. To da wani kaya za ka fito? Su ku sai su kwana 29, 30 suna fitowa suna cin abinci, kaya daban-daban. To inda za a ban mu fito, sai wane maimaita kaya, ce kaga wannan kayan jiyan nan ne ya zo da shi. Shikenan an buɗe ƙofar mai gulma, an koma kafin azumi an faɗa abin da ba a so. Almuhim, wannan ayoyi da malam ya karanta, ba na so ɗauki lokaci, sun dawo da mu akan magana akan azumi. Yau 1 ga watan azumi, kuma 1 ga watan March, wata na uku. Yana da kyau mu tuna kanmu ko mu tuna wa kanmu da abubuwan da suka faru a tarihi, kaɗan daga ciki a wannan rana ta farko na watan azumi. Farkon azumin da aka yi ko musulmi suka azumta a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kasance ranar Lahadi 1 ga watan azumin Ramadan a shekara ta biyu bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 26 ga watan Yanayar shekara ta 624 miladiya. Wasu masu ilimin tarihi suka ce an farlanta watan azumi ne a watan Sha'aban, wato ranar Litinin 2 ga watan Sha'aban aka farlanta watan azumi, amma kuma ba a fara ba sai da ya zo ya kasance a 1 ga watan azumin Ramadan aka fara. Daga cikin abin da ya afku a irin wannan rana 1 ga watan azumi, 1 ga watan azumi a shekara ta 20 bayan hijira, wacce ta ce da 13 ga watan Agus shekara ta 641, a zamanin khalifancin Sayyidina Umar ibn Khattab, Amirul Mu'minin, Allah ya ƙara yadda a gare shi, Allah ka yadda da mu, wanda sojojin musulmi suka shiga ƙasar Misra, suka shiga wannan gari fatihina mu'azzazina muntasirin, suka shiga garin Misra victorious, suka samu nasara, suka buɗe katafariyar masarauta ta Misra a ƙarƙashin shugabanci na babban sahabin ma'aikin sallam Amr bin As. Wannan sharafi ne da ɗaukaka ga musulunci da musulmi, kuma sannan shine fathu bab, aka buɗe ƙofa ta shiga Afirka. Ta Misira aka shiga North Africa, aka shiga Libya, Tunisia, Algeria, aka shiga Morocco, aka shiga Mauritania, har aka tsallaka ruwa aka tafi Spain da Portugal, aka kafa daula ta musulunci wata shekara wajen 700, ita ce ad-daular Andalusiya. Wannan sai dai mu ji labarinsa yanzu.
Wani ma bai taɓa jin labarin ba ma, shi Spain yake ji da Portugal ake bal, amma bai san labarin musulunci ya rayu a wajen. Kaga wannan abin takaici ne, abin takaici ne. Da nake ga wani clip, wani shashasha aka ce, "Kai musulmi ne?" Eh, da carbansa a hannu. "Kai musulmi ne?" Sai sa a wuya dan ma ka san shi musulmi ne. Aka ce, "Man rabbuka?" Ba amsa. Sai fara ƙoƙarin zai hau katanga ya gudu. Da wani sun gan shi da daman ya sawa katin bakin nan mai zagin malamai. To haka shine illar mutum yana musulunci bai san ma me musuluncin ba. Idan ya kasance mutum zaka masa questions akan yan bal ya ci, amma akan musulunci bai sani ba, ko ce shi musulmi ne. A wannan alamar tambaya ce babba, wanda da ba dan rahama Allah ba, kuma Allah yana mana rahama, Allah ƙara mana rahamaka, wallahi da wasu zai a ce da dama su da aljanna sai da Allah yi. Gama wani mala'ikan in baka sa ba ya tare ka, ya tare shi kai, ya tare shi wajen mutuwa, zai ji jiki sosai, wallahi ba zai fita ba. Allah kai mana afuwa. Abu na uku a gurguje, a 1 ga watan Ramadan na irin wannan shekara ta watan azumin Ramadan a shekara ta 91, wacce dace 710 miladiya, aka buɗe ƙasa Andalus, wanda aka tura Tarif ibn Malik al-Barbari, shi da ƙabilar Barbar. Barbar kuma ƙabila ce Barabira wanda suke North Africa, suka musulunta, ya musulunta, ya iya larabci, ya fahimci addinin musulunci, ya zama shine qa'id, shine shugaba, ya ja ayarin sojoji dakarun musulunci, aka buɗe ƙasa Andalus. Yasa musulunci ba na balarabe ba, ba na kala ba ne, ba na yare ba ne, ba na wasu jam'u ba ne, ba na wasu jama'a masu siffa ba ne, ko masu sa tufafi iri ɗaya, ko masu yanayi daban. Musulunci na mutane ne, na aljanu ne, na kowace ƙabila ce. Abu na huɗu, 1 ga watan Ramadan a shekara ta 1425, wanda ya dace da 15 ga watan Oktoba shekara ta 2004, wanda kwanan nan kenan, bai fi shekara 11 ba, wanda daga cikin irin makirci da zalunci da Isra'ila take wa Falastinawa, inda ta kashe mutane 110, daga cikinsa 30 yara ne. Dama haka take wannan, ta yi bombarding ɗin gida. To ka san gida dole akwai yara ƙanana, akwai mata, akwai tsofaffi, ba ta damuwa. Kuma sa'in tana da security report irin wannan gidan kaza, wannan imara ko irin block kaza, ai akwai yara da yawa, akwai mata da yawa. So ita a ganinta idan aka ruguza yara, aka kashe yara, sai ku shekara 30, 40 wasu yaran ba su taso ba. Ba abu mafi halaka ga ɗan adam illa a ce ba shi da yaya, ya zo ya aure bai hayayyafa ba, ko duk su mutu, shi ko yana da ransa, sannan lokacin ya daina haihuwa, shikenan sai labari. In wanda ya tuno ka, to da 'ya'yanka ma ya aka tuno da jikokinka ya aka tuno da balantana babu 'ya'ya. To motives ɗinsu su Isra'ila su dinga kashe ƙananan yara na Falastinawa, yadda yaro bai taso ba da kishin musulunci, bai taso da kishin ƙasarsa, yadda zai ƙoƙarin ya rama yadda aka yi 7 October, aka haura cin ƙasar Isra'ila, aka yi musu abin da aka yi. Duk da cewa mutanen duniya sun ba da Falastinawa, bai kamata a ce an yi babba da Gaza ba, bai kamata a ce an ruguza Gaza ba, bai kamata a ce an yadda an bar ra'ayin Amerika ba ta ba wa Isra'ila green light ta yi abin ta gara ma a ƙasar Gaza. Wannan kuskure na musulmi da rauninsu da tsoronsu da son duniya. Muna fata Allah shirye su. Muna wata mai albarka, wata na azumi. Allah ya haɗa kan musulmi gabaki ɗaya, ya dawo musulmi da izza da ɗaukaka da rashin tsoro da rashin neman duniya da son abin duniya, ya sa abin da suke nema shine aljanna da kuma yadda Ubangiji. Allah ka sa mu dace. Yau insha Allah za mu shiga karatunmu na tafsiri, za mu shiga inda yako wannan agogon ya suma ne na ƙarfe 11 ko 10 ya ce ne, to ba komai, sai mu duba na hannunmu. Tayyib, insha Allah za mu ɗauki mata yassara, malam zai karanta mana aya ta 5 a cikin suratul Nisa. Dama akan ta huɗu muka tsaya, malam zai kawo mana aya ɗaya insha Allah. Fala tafaddal mashkur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم فيها في ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم، واو على حسب ما قبلها، واو العطف، واو ce ta goyon bayani. Tu'tu ay tu'tu, kar ku bawa as-sufaha amwalakum. As-sufaha jam'u safih. Safih an samu wato kalmomi na malamai wanda suka samu bambanci wajen ma'ana game da wane ne safih. Wani suka ce za a iya ɗora kalmar safih ga duk wanda la yamliku tasarruf, ba shi da iko akan al'amuransa. Takalmi sai a sa masa, riga ma a wanke masa. Wani riga ma za ka shi wani katon saurayi tiƙeƙe da shi, sai dai a sa masa riga. Wani kuma baya iya sa wando, shekararsa 17 sai ya sa kafa biyu a kafa ɗaya. Takalmi baya iya sawa, sai ya sa kafar dama a hagu, hagu a dama. Ka san yara suna wannan. To shi har ya kai 17 hankalinsa bai nutsu ba, baya bambance dama da hagu. Suka ce wannan safi. A kalmar Hausa ka samu sha guda uku, sha sha sha, kowa guda biyu, wawa. Ko in kalmar ta yi tsauri ka ce gaɓotari ko bucan. Akwai wata sunan kuma? An gane da Hausa na? Me kace? A basa haka. To malam ce a basa haka. To an san me nake nufi. Wani suka ce shine safi, wani suka ce mace. Suka ce saboda mace na kasatu aqlin wadin, mata suna da raunin hankali da addini. Mace nan da nan in ta maka gobara sai tona maka asiri. Ina matan nan da ta tona wa shugaban sanad asiri? Shi ta bota, da bai taɓa ta ba ta tona masa asiri ba. Haka suke mata, ba su da hankali. Amma namiji ba zai wannan aiki. To lallai wasu malamai suka ce akwai mata a ciki. Wasu suka ce al'aitam, marayu. Maraya ne, mahaifinsa ya tafi, ba shi da kowa, ba shi da gata. Yana son alawa babu alawa, yana son cingan babu cingan. Yana ganin ana tafiya makaranta, shi dai sai a tura shi ta gwamnati. Islamiyya ma wanda ake ba da kuɗin Laraba naira 7 7, naira 5 5. Shi sai shekara 100 bai haddace Qur'ani ba. To haka wannan yatim, duk abin da yake so babu. Sai ran da ƴan uwan suka tausaya masa shine za su ba shi wani abu. Suka ce wannan safi. Wasu malamai suka ce lafazin safi za a ɗora ta akan har kafirai, kafiri ko kuma wanda yake fasiki, shi ma safi ne. Yasa wasu malamai sai gani wato abin ƙi ne musulmi ya wakilta wato wanda yake ɗan tafarki a ƙasar musulmi, ya jibinta shi zama shine wakilinsa a kasuwanci. Yanzu muna daular musulunci a Kano alal misali, kai ya kasance shagona sai na sa wanda ke ba musulmi ke kula da shagona. To ce safihi ne shi, saboda ƙa'idojinmu da sharɗanmu baya basa kansa. Wannan idan ya faɗa cikin haɗari bai kamata ka neme shi ba. Wasu malamai suka ce as-safi ana kallonsa ta ɓangarori da dama. Ɓangaren ya kasance ta raunin hankalinsa, ta ƙarancin shekarunsa, ko kuma rashin iya bambance abubuwa, sai a ce masa safihi ne. Wala tu'tu sufaha amwalakum. Za mu yi magana akan amwalakum. Me yasa aka ce amwalakum, dukiyarku? Bacin asalin dukiyar ta suwaye? Ta marayun ce. Allati ja'ala Allahu lakum, wanda Allah ya sanya ta gare ku, qiyaman, ku kula da ita. Nan qiyaman, ku tsaya a kanta haikan, ku jujjuya wannan dukiya, ku samu riba a ciki. Dukiyar ba ta ku bace, ta marayu ce, amma Allah ya sanya ta a hannunku. Nan suwaye ku? Za mu yi magana akan suwaye. Wani suka ce auliya, guardians na mutane, baffannai, kawannai, yayyu, su kula da dukiyar ku. Wani suka ce a iyaye da suke da rai, kamar alga misali miji ne da matarsa da 'ya'yansa, sai matar ta mutu, 'ya'yan za su gaji mahaifiyarsu. To na dukiyar sai a ba mahaifin ya kula musu da ita. To shi ma a nan ya zama mai kulawa da dukiyar marayu.
A wannan dukiyar da ake samu, za a iya samun a riba, a samu riba a ciki dan an juya ta. Allah ya ce me? Warzuquhum fiha, ku ciyar da su daga ciki. Fiha, wani suka ce minha daga ciki. Wanda suka ce minha daga ciki, tunda huruful jarri tanubu ba'daha ba'dan, wato harfan jarra suna zama a maimakon wasu harfai na jarra. Ma'ana ta farko, idan aka ce warzuquhum minha, daga cikin dukiyar, shine ya halatta idan akwai dukiyar maraya a wajenka, ka sanya ta a harkar kasuwanci, a juya ta, ribar da aka samu ka ci su ci, ka ciyar da su. Kauli na biyu, warzuquhum fiha, fiha nan dai a daga cikin dukiyar 100,000 ne, to ya halatta da sallah ka ɗauki 10,000 ka bashi, 8,000 ka bashi, 5,000 ka bashi. Yana da buƙatar karatu, a so masa wani abu, asibiti a so masa wani abu, amma wannan kuɗin zai ƙare. To amma ya halatta a fitar masa da kuɗinsa, sai a gaya masa, wane, kaza da aka baka daga cikin dukiyarka ne ta gado. Ya ce a'a, ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya, ni dukiyata a bar ta huta, in za ku bani ku bani daga gare ku. Idan suka yarda shi kenan. Amma alamar cewa ya halatta dukiyarsa a amfani da ita wajen biyan buƙata, ya halatta. Sannan waksu ai fiha, daga ciki a ba su tufafi, a ɗinka musu riga da wando da tufafi, su fito kamar 'ya'yan mutane. Yadda ɗan wane wanda babansa yake da rai ya sa tufafi, shi ma ya fito, ya sa takalmi, ya samu farin ciki a ransa. Daga cikin abin da ya wajaba lallai masu kuɗin su dinga yi shine a dinga bibiyar gidajen marayu. Kuma marayun nan suna da yawa. Ko matar da ake sakinta, ka ga mace miji ya zauna da ita. Na ji labarin wani mutum, Allah ya shirye shi, da matarsa 'ya'yan sun kai bakwai, ya sake ta, kuma ya sayar da gidan, kuma ya buga jirgi ya tafi. Ko maka ya tafi ne ko na tafi, ina jin umarsa ma da Allah ya karɓa. Aka ce da an ce a samo shi ya dawo. Ka saki matar, ka sayar da gidan, ka ɗauki kuɗin, ka biya wa kanka jirgi ka tafi Maka. Ko Fatakwal ya tafi Lagos, irin masu tashin nan, Allah shirye shi. Amma kalli wannan rashin imani, inda zai tuna baya lokacin da ya je yana bin dare, yana bin lokuna, yana bin sanyi, sai ya aure ta, ya gigita iyayenta, ya gigita ta, sai da ya aure ta. Ai bakwai ka sake ta. Hasan namiji ma Allah, namiji, Allah shirye shi, Allah shirye mu gaba ki. To lallai waksu, sannan a ba su tufafi. Wa qulu lahum, ku ce musu qawlan ma'rufa, a gaya musu magana wacce take tayyiban tatibu biha nafsuhum, wato ransu zai ji daɗi. Wanda za mu kawo misali akan irin wannan abubuwa. Idan mu koma bayani tafsilan game da wannan ayoyi, faɗin tabaraka wa ta'ala, wala tu'tu sufaha amwalakum, nan da su ake, kar ku bawa wawaye wanda hankalinsu bai cika ba dukiyarku, wato dukiyarsu take hannunku, Allah ne ba ku kula ita, kada a ba su. Akwai kauli guda biyu. Kauli na farko suka ce su ne auliya, ayya ayyuhal auliya la tu'tu man hum tahta wilayatikum, kar ku ba wanda suke ƙarƙashin kulawarku, shine sufaha, amwalakum, dukiyar da Allah ya ba ku hannu. Wasu malamai suka ce su ne al'aba, iyaye. Fa naha Allahu al'aba, Allah ya hana iyaye an yu'tu amwalahum ila al'abna, wato kada uba ya dinga ba wa ɗa dukiya. Yanzu sai ka ga musamman zamanin nan, ai nuna kana son ɗanka, duk abin da yake so, kai yaran nan me kake so, shi kun gwaninta kake so masa, alawa, ice cream, chocolate, duk ya ɓaɓɓata masa haƙori, haƙorin yaron ya lalace saboda cin zaki. Yaro sun bil ba abin da sani sai naira, sai kuma ba lissafi a ƙwaƙwalwarsa, babu English, ba technology, ba komai, sai kuɗi ya naira. Idan sa an sa sign ɗin naira a jiki, kawai naira yake. Wa koya masa? Mahaifinsa, dan ya burge 'ya'yan jama'a, ɗansa ɗan gata ne, yana da mahaifi. Na'am, yana da mahaifi, amma wannan ɓata shi kake, ɓata shi kake. Charity begins at home, haka malamai suka faɗa. Charity wato yadda zaka kula da mutum, tarbiyyarsa tun da gida ake yi, kuma reshe tun bai bushe ba ake tankware shi. To wannan kabari ya san dare shi zaka tankwara shi, karewa zai. Saboda yaro in taso bai san bar ba. Suka ce wasa da yaro gwara kwana da yunwa. Saboda yaro kana wasa da shi, ran da ya kulla maka wani bakin cikin shi, ka gummace ba ku saba da shi ba. Haka yaro yake. To amma bai da hankali ai.
To kada ka ɗora wa yaronka akan ba shi kullum, kuma kada ka ɗora shi akan na hana ka kullum. Tsaka-tsaki. Wajibin mahaifi da Allah ya baka amana akan ɗayanka, ka gane ɗanka ma me yake so tukuna, ka karance shi, ko ka ɗaura shi akan abin da kake gani zai ɗora, zai gina masa lafiyar jikinsa tun yana yaro, tun ma bai san me yake so. Kuma akwai iyayen da suke haka, sai ga shi zai so ɗan yaron, dan baban ya san me ɗan yake so ya so masa. Yaro na kai na ɗaya a jaraba, zan so maka kaza, sai ya so masa. Saboda idan ka koya ɗanka bani bani, zai roƙi makwabcinka, zai roƙi ƙannanka, zai roƙi mutanen waje. Ya zama maroƙi, ya zama mai roƙo. Ran da baka bashi ba, me zai yi? Sata zai. To da ya saba. Ka koya ɗanka hanyar sata, ko roƙo ko sata. Kuma yasa yanzu mutanen mu suke sata. Duk wanda kaga ya shiga harkar siyasa yana sata, dama roƙi ne, yana roƙon jama'a. Allah ya shirye shi. Saboda haka lallai Allah ya hana iyaye su ba wa 'ya'ya dukiya, musamman idan ya kasance 'ya'yan nan sufaha, wawaye ne. Yaro bai iya riƙe amana, bai iya riƙe kuɗi ba, to irin wannan bai kamata ka bashi. Allah ya sun tasarruf fil mal, ba sa iya sarrafa kuɗi ta yadda ya dace. Wala yahfazunahu, ba sa kiyaye shi. Da ka samu kuɗi suka tafi guri mai tsada ka kashe, ai baba zai bani gobe. Wanda yake ban labari wani lokaci, matarsa in ya samu kuɗi sai ya bata, ya so kaza, ya so kaza, ya so kaza. Ashe matan nan mata ce. Ka san akwai masu auren mata mata, akwai wanda suke auren muna mata. Kada a je a faɗa gida fa a ce na faɗa. Amma tunda ka auro ka riƙe ta da ita ku mutu tare, har kaddara ce, lalura ce Allah ya ɗora maka, tunda ka je ka ɗauko. Amma wallahi matan nan malam, ran da aka kore shi daga aiki, ta dinga sumbulo masa kuɗi da ya bata ya aje, ta dinga zaro masa kuɗi, sai da fashe da kuka. Ka san mutum ya fashe da kuka a gaban matarsa ya zama me? Ya zama me? To ya zama matar. To a mutumin sai da mata kuka saboda farin ciki. Yanzu ka gaya mai mace za ta yi maka a wannan zamani, ko aikin haji za ta kai ka baka mata kuka ba. Amma sai da fashe da kuka saboda an koye shi daga aiki, baya da abin da zai yi, ta dinga zaro masa kuɗi. Ba kashewa take ba, ba daham take saya ba ko gwal ko ta bawa danginta, ajiyewa take saboda irin wannan rana. Haka wannan mata ce, sai a sai ta da gwal, gwalagwalai. Ka neme ta duk ko da ka je birnin sun ƙarshen duniya, ka je ka neme ta ka same ta. Ibn Kathir yake magana kamar yadda aka kawo magana Imam Shafi'i, yake cewa a cikin wannan bayani har babban da la yuhsin tasarruf, babba mai hankali wanda shi ma baya iya riƙe kuɗi, daga ya samu kuɗi waya, daga ya samu kuɗi hulan nan, sunan hulan nan mai kirkirin nan, mai tangaran shaddan na malam, wanda ko da ka zuba mata ruwa tana nan ƙeƙam inda ka san rodi, takalmin nan da ake yayi, agogo da ake yayi, duk shi zai sa. Ko da babba ne mutum magidanci, wannan kar ka bashi dukiya, banna zai, banna zai. Suka ce in za ku masa aure, ku aura masa mace mai hankali dattijuwa, za ta kula da dukiyarsa, in ba ka zai banna. Ibn Kathir yake cewa yanha Allah subhanahu wa ta'ala an tamkini sufaha'i min at-tasarruf fil amwal. Allah ya hana, yana hanawa cewa lallai duk safi, yaro, maraya, matan da ba su da hankali cikakke, babba mai shekaru wanda bai san yadda zai kula da kuɗi ba, ba aikin ta dukiya, yaro wanda shekarunsa ba su kai na balaga ba, duk suna cikin safi. To Allah ya hana a ba su kuɗi su riƙe dukiya a hannunsu, wanda Allah ya sanya ta a hannun mutane su zama qiyaman, suna kulawa da ita, ai taqumu biha ma'ayishuhum, wanda dukiyar nan ake samun rayuwa. Ba magana cewa ai ba na son kuɗi, ba wanda ba son kuɗi. Duk tsawon gemunsa, duk ƙatar rawan yana son kuɗi. To da in babu kuɗi babu me? Babu rayuwa, babu rayuwa. To wannan dukiyar a sanya ta yadda Allah yake so. Ta dukiyar nan zaka amfani ta ita hanyar kasuwanci da wasu abubuwan da zaka samu ɗaukaka a rayuwa. To lallai bai halatta mutum ya sakaci da ita ba. Shari'ar musulunci ta nuna mana da mu hifdul mal, kiyaye dukiya. Daga cikin ayoyin da suke magana akan kiyaye dukiya, wannan ayar: wala tu'tu sufaha'a amwalakum. Duk wanda zaka aike shi da ₦20 ya so maka abin 15 ya dawo maka babu canji, kar ka bashi kuɗi.
Da baka ₦20, ka je ka so mu abin 15, na ce ina canjin, ya ce ya faɗi. Kar ka sake a kinsa gobe. Nan gaba in ka bashi 5,000, abin da za a yi kenan, ya so maka abin 2,000 ba ta dawo ba, to da ya zama safihi. Allah ya ce wala tubazzir tabzira, a daina almubazzaranci. Shine ina da riga 50, riga 50 sun ishe ni kwanaki 50, amma sai na sa ɗaya da safe ɗaya da yamma, yadda ake a bikin suna na mata. Ina jin ango ma yana yin ya sa da safe kaza, ya sa da yamma kaza. Wannan tabzir ne, saboda akwai wanda ba shi da ita, ba shi da wannan rigar. Riga guda ɗaya ka samu wacce za ta ɗinka bayan Allah 20, to wallahi sai da ita ka ɗinka musu 20, alkhairi ne da zai. Innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin, lallai masu almubazzaranci sun kasance ƴan uwan shaidanai. Wa kana shaytanu rabbihi kafura, shi shaidan ya zama mai kafircewa ni'imar da Ubangiji ya masa. Bi ma'ana mutum ne da siffar mutum, da kai na mutane, da hannaye da kafafuwa, amma shaidan ne shi. To da ya kafirce ni'imar Allah, yana israfi da dukiyar da Allah ya bashi, yana almubazzaranci da ita. Wani talakan sai dai haka, mai kuɗi zo bula masa ƙura, ya baje masa turare, shi kuma in Allah ya san Allah zai karɓa ne. Talaka Allah bai karɓa saboda Allah ne ya bashi. Amma ka tsokano fushin Ubangiji, ka harzuka wani saboda bashi da shi, ka tayar masa da hankali. Daidai yake da a gidana ana farfesu miya mai daɗi mai ƙanshi, kai gidanka babu, sannan sai dai ka ji ƙanshi kawai. Ba zan turo yaro da akushi ba, ungo bismillah mana. Ka kasa bacci saboda ƙanshin miya mai daɗi mana, kana jin ana ɓarraka cowtail cowtail da ko cowlet ko tafiya ɗaya ce. Wani ba iya bacci. Gidanka ana ɓarraka shinkafan nan mai sunan matan nan, ya sunanta? Basmati. Shi kuma shinkafan mata Hausa babu. Ka san basmati na hawa na ƙanshi take mana, sirara da ita, taunawa ɗaya, tauna ɗaya zaka tashi gima, ba musu ba jayayya. Allah ka ba mu alkhairin duniyar lahira. Daga cikin ayan da suka nuna mana lallai musulmi ya kiyaye dukiyarsa. Ka yi dashi malam, ka yi dashi, ka samu asusu, ka kai kuɗinka a bankin da ba sa zabtare kuɗaɗe. Yan Central Bank ya fito da hanya ta zalunci ta kwashe kuɗin. Duk da ka je ATM ɗinka, inda gaske ne wannan magana, za ka ciro 20,000, ka tabbatar a bankin ka ne. Za su cire maka naira nawa? 200? 200. Sai da kuɗi dan kewa mai da shi dolatan bainal aghniya minkum. Shi mutum da baya da account ba a taɓa bai sadaka ba kenan, ba a bai sadaka mai amfani ba. 20,000 yanzu me za ta yi? Ko hanyar buhun shinkafa ta so wata shinkafa ko makaronin mai kyan ba ta 20,000 ma da wuya. Sai dai ka ji an cewa kayan masarufi sun sako, amma ka je wasu gurare a unguwanmu, a unguwarku sun kirgewa. To za mu ga watan azumin nan, shin da gaske suke suna azumin? Da gaske suke musulmin? Ka wanda aka ce masa man rabbuka ya rude zai gudu. Wanda musulmin ne a jiki, a baki, amma babu shi a zuciyarsa. Allah ya ce wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuq. Wannan ana koya mana zama tsaka-tsaki. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasafa. Tsaka-tsaki. Kada mutum ya sanya hanya hannayensa a wuyansa saboda tsananin rashi. Wala tabsutha kullal bast. Kar ka baje dukiyarka wasa daidai, kowa ya zo ci ganima. Ba daidai ba ne kowa ya zo ci ganima. Abin da aka ɗauka aka same shi da gumi, kada ka salmantar da shi. Muke jin labarin wani gwamna, wani wane da ɗan siyasa, wani gidansa, waya house ɗinsa ko kuma irin guest house ɗin nan, motoci zandama zandama, har tayoyin sun sace sun lalace. Akwai mutanen da za su bance sato ba, za su ɗauko dalolin ƙasarsu su ajiye a gidajensu. Ɗaukowa suka yi na ƙasarsu suka ajiye. Wannan Hausa ta fi kyau. Su ɓoye a safe house har sai dalar nan gara ta fara cinta. Ga talaka kala kala, ga mabukata kala kala. Musulunci bai koya wani wannan ta'adu ba. Ya kai mai sallah, ya kai mai san Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Allah ne ya tashi bayani game da ibadur Rahman, bayan Ubangiji masu rahama, ko bayan Allah mai Ubangiji mai rahama. Cikin siffar su ya ce wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu. In suka tashi ciyarwa ba sa israfi, ba sa almubazzaranci. Kaga an samu buhu an jujjuye shi a ƙasa ko akan siminti, ana tattakawa takalmi, ana ɗiba ana ba mutane. Abincin da za a ci, alkama ko shinkafa, ana taka takalmi ana ɗiba ana ba wasu. Ba sa iktari, ba sa matse hannu, ba sa matse banki, ba sa matse aljihu, ba sa matse kwano. Ya suke? Wa kana baina zalika qawama, suna tsaka-tsaki. Ko da ciyarwa za ka haka, ko da aka ciyar da iyalanka, za mu yi magana akan ciyar da iyali. Babu abin da fi shi faɗa. Sallallahu muke cewa idan tasaddaqa ar-rajul bi nafaqatin fi sabilillah, idan mutum ya ciyar da abin ciyarwa fi sabilillah, ko ya ciyar, ya yi sadaka wajen wato siyan wuyayi kamar baiwa a sai da ita ‘yanta ta, ko ya ciyar da miskini, ko kuma ya ciyar da dukiya ga iyalansa, wanda ya fi falala, ya fi ɗaukaka a wajen Allah, ya fi lada, shine dukiyar da zaka ciyar da iyalanka. A wata riwaya musulmi ke cewa sanya loma a bakin iyalanka sadaka ce, lada ne. Kalli rahama Ubangiji, ka ba matarka ka samu lada, ka ba 'ya'yanka ka samu lada. Wannan ko bai buɗe ƙofa ba, kuna cin daɗi, 'ya'yan makwabta ba su da shi. Amma farko ka ba iyalanka, sannan ka ba wa mutanen guri. Sallam ne ke cewa inna Allah kariha lakum thalatha, hakika Allah ya ƙi muku aikata abubuwa guda uku. Akwai su da yawa, amma misali a kawo nan aka ce guda uku kawai. Abin da Allah ba ya suna nan da yawa birjik. Daga ciki akwai mai qila wa qal, musamman watan azumi a zauna ka faɗa na faɗa, qila wa qal. To za mu gani duk majalisin da ake mana qila wa qal, bayan azumi ya ci gaba, ka san daman azumin su masha Allah gashi ba mu ce qila wa qala, ka faɗa na faɗa, an ce an ce, babu tabbas. Wa kasratu su'al, da yawan tambaya, in ma tambayar duniya, in ma tambayar addini. Hasa wani kullum sai ya tambaya akan komai, sai ya tambaya, amma da ya tsaya ya nutsu zai gane ba sai ya tambaya. Ko da yawan tambaya yana ja mutum ya fada a cikin ta'annuti. At-ta'annut shine mutum ya matsanta wa kansa tambayar da ba ta amfane shi ba, ko ta cuci wanda yake tambaya, ta kawo fitina a cikin addini, fitina a cikin harkar karatu. Wa ida'atul mal, Allah baya so mu dinga ɓannar dukiya, ɓannar kuɗi. Wannan hadisin Imam Bukhari da Muslim ya rawaito shi, Bukhari a cikin sahihin hadisi mai lamba 2292, Imam Muslim hadisi mai lamba 593, hadisin Mughira ibn Shu'ba, wanda Muawiya ibn Abi Sufyan ya aika masa da wasiƙa ya rubuto masa abin da ya tuna game da hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi umarni lallai a yi rubutu. Duk harkar kuɗi, duk harkar bashi, duk harkar take da alaƙa da za a zo nan gaba a tambaye ni ko a tambaye ka, a rubuta. Ka zana a kafa shaida. Ba zai yi wannan ka ban 20,000, za ka zo ka karɓa bayan sati ɗaya, sannan babu takarda, in na mutu ba ina shaida? Babu shaida. Kuma sannan kana buƙata. Shari'a ta ba mu dama lallai a rubuta. Bashi a rubuta, harkar business transaction, kasuwanci a rubuta. Kadan bature ya samu bank ledgers da wasu abubuwa, subsidiary daybook da wasu abubuwa da bookkeeping da ake yi da bankuna da abubuwa, duk a musulmi suka samu. A wannan ayar, ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidaynin ila ajalin musamman faktubuhu. Lallai a rubuta, lallai a rubuta. Wanda wannan adalci ne da kwanciyar hankali ga wanda aka ɗauki dukiyarsa da wanda aka ba. Allah ce wa ashhidu idza tabaya'tum, lallai ku kafa shaida, a samu wanda suka ba muku shaida su rubuta, ko sai ina nan aka yi, wanda ya ba wani kaza, idan kuka yi sai da sayarwa.
Lalle karɓi receipt. Ko da POS ka je aka maka wani abu, ya ce babu takarda, wallahi ya samu takardar nan, ya samu takardar nan ya ciro maka abinka. Kamar da kuka sani, akwai suka iya dabara da irin wannan din sai ga cikin bayananka. Kada mutum ya ba musu. Wala tu'tu sufaha amwalakum. Mun faɗi maganganu game da safi. To wane ne safi? Ibn Kathir ya kawo maganganun malamai da dama. Yace as-safi wa hum ala aqsam, sun kasu kashi kashi. Zan kawo maganar sa a gurguje. Ya kawo maganganun mutane guda biyar. Yace wani sa'in fataratan yakunu al-hajar lis-saghar ko lis-saghar, wato ana kauracewa wato safihi ne saboda me? Kasancewarsa ƙarami ne. Sai a ce tunda kai ƙarami ne, wato kai safihi ne. To a lokacin ba za a ba kuɗi ba. Kaga wannan ya buɗe ƙofar da ya ko ya toshe ƙofar da wanda suke cewa lallai yara a ba su kuɗi. Akwai wanda durin juma'a sai ya ba 'ya'yansa kuɗi. Ba sunna bace, ba addini ba ne, amma yana ganin mutuntawa ce a ba yaro kuɗi ran juma'a. Ba laifi, amma kada ya zama addini. Yace fa inna saghira maslub al ibara, saboda shi yaro ba shi da, wato an sulabe masa jumla, bayani da zai yi, ba zai cewa kaza shine kaza ba ko kaza akai, bai da yare, bai da language, yaro ne. Wani lokacin kuma za a ki ba yaro ko za a ki ba wa safihi kuɗi saboda me? Saboda me? Akwai hauka hauka tare da shi. Kaga wannan wanda kaga alamar hauka hauka tare da shi, ba dole sai yaro ba. Kaga wani dan 17, dan 20, gashi nan dai haka dai na tafiya yana tangadi. Na ji wani labari marar daɗi, wani ne ya sha, ina jin wiwi ya sha ko me ya sha, sai ya harbe ɗansa. Aka ce aka harbe shi, ya ɗauka rabbit ne, ya ɗauka zomo ne. Mutum ya harbe ɗansa ya ɗauka zomo ne, to da ya saba kashe zomo a gidansa. To amma da yake ya sha wiwi, ya sha irin wannan drugs ɗin, hankalinsa ya to ya za a yi masa? Za a kashe shi? A ba za a kashe shi, saboda ba hankali. Kaga wannan zai kuma ɗan only son, his only son, ɗansa kawai da yake da shi a duniya, ta matan ma babu. Akwai mutanen da Allah ke jarraba su irin wannan, ɗanka ɗaya, matar an sake ta, sake ka, irin turawan na haka su. Mu Allah mun gode maka da wannan ni'ima. Anan suka samu masallacin akwai mata huɗu, inda ana ba da damar ƙari ma da yayi. Ni'ima ta addinin musulunci ma Allah mun gode maka. Suka cin turawan nan ɗaya ɗayan ma in ta gudu shikenan, ta gudu ya gudu. Wani lokaci ana hana ba wa safihi dukiya da su'i tasarruf bi naqs al-aqli aw ad-din, ƙarancin addini ko ƙarancin hankali. Kaga wannan ya taba mace, mace na kasatu aqlin wa din, ana iya miji kai ka ringa ba mace dukiya. Akwai mutumin da muka ji labari matarsa ya aure ta, ta certificate din secondary school, da Allah mai gida zan yi karatu, to ya karatu, ta yi karatu a gidansa, ta yi digiri, ta yi service, ta yi komai. Shekara shekara, da Allah mai gida zan yi aiki, to shikenan ya sa mata aiki. Wallahi aikin ashe shine kaddarar rabo. Aikin nan ta kai inda ta kai, har aka fara bata kujerar aikin haji. Ta tafi sau ɗaya, shekara ta kewo, mai gidan tafi aikin haji, a ce a za ki zama ke ce mai gidan, ni ina nan a zaune ban je aikin haji ba sai ke. Ya ce ba ki je ba. Ta ce idan sai ta je. Ya ce to ki zaɓa, ko ni ko aikin haji. Ta ce aikin haji. Sai dai rabu su. Kaga hankalin mace, akan abu kalilan sai ku rabu, akan magi da gishiri sai a raba aure. Allah shirye mu shirye su. Wa taratan alfals ko lil fals, wani lokaci ana hana mutum dukiya saboda me? Mutumin nan dukiya ba ta zama a wajensa. Ya karɓo bashi, ya karɓo bashin GT, ya karɓo bashin Jaiz, ya karɓo bashin makwabta. Kana bashi dukiya, rugujewa ce. Sai dai a yi ƙoƙari a samu a biya masa bashi suka, amma ba a bashi dukiya ba. Ko da riƙe dukiya haɗari ne gare shi. Allah ya kiyashe mu. Riwaya ta zo daga Abi Huraira, Allah ya ƙara da a gare shi. Wala tu'tu sufa amwalakum, ya ce humul khadam, su ne masu muku hidima a gida. Yace hum shayatunul ins, Shayatin al-ins su ne shaidanun mutane masu muku hidima, ko mai shara a gida, ko mai wanke-wanke, ko mai wani abu. Kar ka ba su dukiya. Sannan aka samu mai aiki a gida ya kwashe dukiyar mai gidan ya kashe shi ya yi gaba. Ana samu, ko mai gadi ko mai wani abu, amma ba cika samu sai kaɗan. Qawluhu, faɗinsa, amwalakum, dukiyarku. Udifa al-amwal ila al-mukhatabin, an jingi lafazin dukiya zuwa ga ku da ake muku magana. Wala tusufaha amwalakum, dukiyar ku, ku da ake muku magana. Me yasa aka jingina dukiyar zuwa gare ku? Bacin a hakika dukiyar ta wayannan sufaha din ce, ku kula musu da ita. Malamai mafi yawa, malaman tafsir sun taba kan cewa sau dukiyar Allah ya sanya ta a hannu, ku yi tasarrufi da ita, ku jujjuya ta, amma ku sa ta a kasuwanci ko kuma ku aje ta kuna kallon ta, kuna gadon ta. Shi sai aka jingina dukiyar da ku. Kuma wannan zaka shari'a tana irin wannan. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Wala ta'kulu amwalakum, kar ku ci dukiyar ku, bainakum bil batil. Dukiyar malam ya bani, amma sai dukiyarsa ce, to bai kamata in ci dukiyarsa ba, amma an bani a hannuna. Daidai yake da ma'aikacin gwamnati, shugaban ƙasa, sanatoci, gwamna, councilors da ciyamomi, duk wanda akwai dukiyar talaka a hannunsu, amma dukiyar tasu ce a hannunsu, amma ba tasu bace. Tana hannunsu amma ba tasu bace. To amma kada a ci wannan dukiyar da Allah ya sanya ta a hannunku, saboda Allah ya tambaye ku akai. Faɗin sa warzuquhum maksuhum, ku ciyar da su, ku azarta su, ku ba su tufafi. Wannan za ga lafazin kamar na umarni. Malamai suka ce za a iya ɗaukan ma'anar wannan a samu wajabcin mai gida ya ciyar da iyalansa. Wajibi ne mai gida ya ciyar da iyalansa. Ya halatta a raba aure idan miji baya bawa matarsa abinci kashi uku, da safe da rana da daddare. Ya wajen mace ta kai ƙara wajen iyayenta ko iyayen mijin ko kuma alƙali, in kuma ta haƙura ta samu lada. In ta haƙura ta samu lada. Amma hakkin miji ne, kuma Allah ya tambaye shi, baka ba matarka abinci ɗaya, biyu, uku, da safe da rana da daddare, dole ya bayar. Allah ya ce yunfiq zu sa'atin, mai wadata ya bayar da irin wadatarsa. Wanda abincin mai kuɗin da sai an yi oda daga hotel abinci, kai mata oda ta ci abinci, ba ruwanta da wanke-wanke, ba ruwanta da haɗa abinci, kullum ai mata oda ta ci. Kai ne kace zaka aure ta. In kuma kuɗinka daidai ƙarfinka, sai dai ka je ka siyo, sai ka kawo, an gyara, an surfa, an daka, an tuƙa, to ka yi. Wajibi ne. Minti 2 ba mai gaggawa. Asalla muke cewa hadisin sai Muslim, hadisin lamba 218, walahunna alaikum rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Lallai mai gida Allah ya dora masa hakkin matansa ciyarwa da ba da tufafi. Ko ba a ce tufafin nan ba sai da sallah ko da maulidi ko da anko. A kada matarka ta fita tsirara, kar ta zauna a gida wulaƙantattun kayayyaki, kar ta zauna a gida tana cin abincin da ba ta ƙara lafiya ba. Ka ganta ta in fara ce ta fara wani irin yalo ɗin nan, ka san yalo yayi yawa ba yalan wadata ba ne, yalan yunwa ce. In ga wani bakin yayi yawa, ga baki ga wani kashi a nan irin na masha Allah tabarakallah, yunwa ce, yunwa ce. Allah ka raba mu da yunwa. Eh, Allah ka raba mu da yunwa. Fadin sa bil ma'ruf, daidai gwargwado. Ba dole ba ne idan miji yana da miliyan 8 sai ya ɗauko miliyan 8 sun baje da matarsa sun ci. A haba, ka da miliyan 8, a je ragowar, ka aje miliyan 7 da dubu ɗari tara da ko 100,000, ku ci a hankali, ci a hankali. Ba inda shari'a ta ce in kana da kuɗi sai kun ci abincin sarki ko abincin gwamna a gidanka, babu. Ka ci abincin da ka iya. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Wannan ran namu, abin da kake da shi, zuciyarka, abin da zaka iya, ability ɗinka shine Allah baka dama. In Allah baka dama ka iya oda abinci daga Makka, daga Madina, daga China, daga America, i dama ce. In ko sai mutum ya ji ya singa, ya ɗauki buhu ya an ɗora masa a baya, ya yi nishi, Ya ɗauki buhun shinkafa guda 50, sannan zai samu kuɗin da zai kama masa. Je ka yi ka zo ka ce da yan jama'a, in ba ka ba ta yi yaji. Ban ce yaji halal ba ne, yaji haram ne yaji. Wani babu izinin miji kika fita, duk tako ɗaya tsinuwar Allah ce. Kin fita babu izinin mijinki. To amma za ka bari ta mutu ne? Hadisin Hind, matar Abu Sufyan, lokacin da ya tsufa. Ta kawo kuka jin ma'aikin sa sallam cewa inna zauji shahih, mijinta wato marowaci ne. Me marowaci shahih? Akwai bakhil. Bakhil shi wannan bakhil din zai ci amma ba zai baka ba. Sai shahih ba zai ci ba bai baka ba. Haka wannan abin yayi yawa. Tace zan iya ɗauka daga cikin dukiyarsa? Tace khudhi min malihi ma yakfiki wa waladiki. Sallallahu alaihi wasallam. Ki ɗauka daga cikin dukiyar Abu Sufyan wanda zai ishe ki, ke da ɗanki zai ishe ki. Ka san ta ci ta ƙoshi, ɗanta ya ƙoshi, bai sani ba. Wannan ba sata ba ce. To da zo a ce musulunci ya halatta sata. Malam ce saura muke dago da za mu karkare yanzu. Qawlu faɗin sa fa qulu lahum qawlan ma'rufa. Idan maraya ko wanda yake akwai dukiyarsa a hannunka ya zo nemi dukiyarsa ka hana shi, to kada ka gaya masa abin da ransa zai ɓaci. Fa qulu lahum qawlan ma'rufa, magana mai daɗi, babu ƙarya a ciki. Imam Mujahid yake faɗa, ya ce ya'ni fil birri was sila, wajen aikin alkhairi da kuma sada zumunci. Wannan aya alkarima tadammanat al-ihsan ila al-aila, ta ƙunshi yadda mutum zai kyautatawa dangi, family, ka kyautata musu. Wa man tahta al-hajar bil fi'l, da wanda kuma aka hana a ba su dukiya ka kyautata musu, ka ba su tufafi, ka ba su abin da za su ci, ka ba su kalami da daɗa, ai al-kalamu tayyibi wa tahsin al-akhlaq, da kyauta halaye. Sheikh al-Jazairi yake faɗa cikin tafsirinsa Asr tafasir, yake ba da misali game da qaulan ma'rufan da ake so a gaya mutum. Kace kaman kace masa mali ilaika sa'ir, ya ce kuɗin da yake hannuna ko kudinka da yake hannuna zai zo wajenka, kwantar da hankalinka, zai zo, za a ba kudinka. Me kake ci na baka na zuba? Kudinka naka ne, zai zo maka, sai ji daɗi. Ko ka fito fili ka gaya masa wane hankali ne baka da shi, sai ka yi murmushi, kar ka ɓata rai. Hankalinka ne sai ka kai haka, ko baka da tsawo, to ake tsawon ka ya ƙara tsawo, ka ƙara tsawo daga nan mita kaza sai a baka. Ko shekarunka daga 15 ka kai 18 ko 20 sai a baka, sai ji daɗi, amma kuɗinka suna nan. Ko kai masa addu'a ka ce barakallahu fika, Allah ya maka albarka, wa baraka fi malika, ya sanya albarka a cikin dukiyarka, zai ji daɗi ka masa addu'a. Ko ka ce masa haza maluka, wannan dukiyarka ce, ahfazuha laka, ina kiyaye maka ita, ina kula maka da ita, la ta'khudha yawmur rashad, za ka karɓi dukiyarka lokacin da ka samu hankali, hankalinka ya ce ka balaga. Za mu yi magana akan wanda za a ba shi dukiya, akwai sharaɗai guda biyu: hankali ya cika, sannan mutum ya kai sirrin bulugh. In babu wannan ba za a baka dukiya. To wannan aya da muka ɗauka ta nuna mana yadda za mu kula da iyalai, yadda za mu kula da dukiya. Na'am, wala tansa nasibaka min ad-dunya, kar ka manta da nasibin da Allah baka a duniya. Kana da kuɗi, siyo irin gidan nan da ake yayin sa mai wuyan nan na ɗan China, siyo ka gina. Motar nan mai numfashi mai magana da kanta, wance my car, ta ce na'am, start, ta kunna kanta, siyo ta, babu laifi. Ka je ka hayo dan China ya zama shine cook ɗinka, yana dafa maka abinci, dukiyar ka ce, babu laifi, babu laifi. To amma ka sani Allah ya tambaye ka, ce ka yi almubazzaranci, ka yi israfi ko baka yi ba? Talaka nawa ne suke kallon ka da wannan alkhairin baka ba su ba, kuma ya waje baka ba su? Zan cika wanda hadisi guda ɗaya na maki sallam, hadisin na Aisha. Aka yanka abin yanka a gidan maki sallam, sallam ya ce ai sadaka. Ya fita ya dawo, ya ce daga cikin sadakan nan, dabban nan me ya shaura? Tace wannan karfata kadai duk an raba an bayar, sallallahu alaihi wasallam. Yace to wanda muka bayar ɗin nan shi za mu gani ranar gobe kiyama, wannan da za mu ci ita ce ba mu gani ba. Wannan karfatar da zaka ci, Ka san da sallah yadda muke yi, sai mu raba naman sallah gida 10, gida ɗaya a ba mutanen unguwa, duk tara namu ne, da cinya gaba da cinya baya da wuya malam, duk namu ne, da kai da kafa da buzun. To wannan shine ba mu gani a can ba, sai ga rago mai zo da rago muke da kafa ɗaya ko da karfata guda ɗaya, ina ragowar? Duk mun cinye a duniya mun kasayar. Subhanallah, subhanallah. To Allah ya gyara mana wannan ƙasa. Allah ya sa in ka ba mu dukiya mu bayar yadda kake so. Allah ka wani maganin babu da talauci. Allah ka haɗa kan wannan ƙasa tamu a bisa musulunci, ka haɗa kan malamanmu, ka haɗa kan talakawa da musulmi gabaki ɗaya. Ɗan siyasa mu Allah ka sa mu tsoron Allah, masu mulki wanda Allah ka ba su ragama ta rayuwar mu, Allah ka sa tsoron Allah kanmu. Allah ka gyara wannan ƙasa ta koma yadda muke jin labarin ta a da. Wannan shekara ta wannan wata mai albarka mai azumi ya zama wata ne na nasara da samun arziki da wadata da ci gaba na al'ummar musulmi gabaki ɗaya, Najeriya da duniya gabaki ɗaya. Malam da ya kafa wannan masallaci ya gina shi ya tafi bari, Allah ya sa duk abin da za mu yi zama sadaka jariya gare shi, ya zama haske gare shi kabarinsa da iyalinsa. Mahaifiyanmu Allah ya ƙara musu rahama, ta taimaka masa wajen da'awarsa, ya je ya dawo ya tarar da ita, ya fita ya dawo ya tarar da ita tana nan. Ba a samu mutum sai da irin mata. Hakika in za ka yi aure, ga wanda zai ƙara, kar ka je ka ce na ce miji a ƙara aure. To in ya zama dole za ka ƙara, ka san wa za ka ƙara. Ka auri mai irin siffa tana na Khadija. Ka zo cikin damuwa, cikin hargitsi, ta gyara ka, ta maka kwalliya, ta cire maka damuwar. Ba wacce kana zuwa ba ranka a ɓaci, ko fushi kai, ni ma ba ne fushi, yau ba ya abinci ba. Ranka a ɓace, ta yi fushi ko an ƙin abinci. Malama Bahaushe kenan, Allah shirye ta. To Allah ya ƙara mana rahama da albarka. Wannan wanda sai kula mana masallaci da jininsu da jikinsu da dukiyarsu da masu ba da shawarwari yadda abin da zai ci gaba, Allah ya sa su a mizani, ya ba su alkhairi da albarka, yawan zuwa su albarka. Iyayen da suka riga mu tafiya, Allah ka musu aljanna fi illiyin ta da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na yi mutu.